والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: فمن كان أعظم اتباعا لكتابه الذي أنزله ونبيه الذي أرسله كان أعظم فرقانا، ومن كان أبعد عن اتباع الكتاب والرسول كان أبعد عن الفرقان، واشتبه عليهم الحق بالباطل كالذي اشتبه عليهم عبادة الرحمن بعبادة الشيطان، والنبي الصادق بالمتنبئ الكاذب، وآيات النبيين بشبهات الكذابين، حتى اشتبه عليهم الخالق بالمخلوق.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. A yau muna 28 ga watan Al-Muharram, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 6 ga watan tara shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar shehun musulunci Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasinmu na tara a wannan majalisi, kuma muna nan a inda malai yake cewa faslun fil furqani bayna al-haqq wal batil, fasli da zai yi magana akan bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa anna Allah bayyana zalika bi kitabihi wa nabiyihi, hakanan Allah subhanahu wataala yayi bayanin haka a littafinsa, annabinsa ma yayi bayani. Faman kana a'zama ittiba'an likitabihi alladhi anzalahu, wanda yafi kowa bin littafin Allah da ya saukar, wa nabiyihi alladhi arsalahu, yafi kowa bin annabinsa da ya aiko, kana a'zama furqanan, zai fi kowa bambance ko tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa man kana ab'ada an ittiba'i alkitabi war rasul, wanda yafi kowa nesa da bin littafin Allah da manzansa, kana ab'ada 'anil furqan, sai yafi kowa nesa da tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Washtabaha alaihi alhaqqu bil batil, wato gaskiya da ƙarya su rikirkice masa. Kallazi ishtabaha alaihim ibadatu arrahman bi ibadati shaytan, kamar mutanen da bautar Allah mai rahama da bautar shaydan suka rikirkice musu. Wan nabiyyu sadiq bil mutanabbi al kazzab, da annabi mai gaskiya da kuma annabin ƙarya suke rikitar da su. Wa ayatun nabiyyin bi shubuhati al kazzabin, da ayoyin annabawa su ne mu'jiza, da kuma shubuhohin maƙaryata su ma suke rikirkita su. Hatta ishtabaha alaihim al-khaliq bil makhluq, har ya zama sun kasa tantance tsakanin mahalicci da kuma halittarsa. Anan Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya zo da wata ka'ida muhimmiya, ita ce faɗarsa wa man kana a'zama ittiba'an likitabihi allazi anzalahu wa nabiyyihi allazi arsalahu kana a'zama furqana. Wanda yafi kowa bin littafin Allah wanda ya saukar, yafi kowa bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda ya aiko, to yafi kowa bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Hakanan akasi, wanda yafi kowa nisantar littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yafi kowa nisantar bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya.
Shine wa man kana ab'ada an ittiba'i alkitabi war rasul kana ab'ada an al-furqan, wanda yafi kowa nisantar alqur'ani da manzo sallallahu alaihi wasallam, wato sunnar sa, sai yafi kowa nisantar wato sanin bambanci tsakanin gaskiya da ƙarya. Wannan ka'ida ce wacce take mai ƙarfin gaske, kuma Ibn Taymiyyah, kamar yadda muka faɗa a shimfiɗar wannan karatu, a cikin wannan littafi ya kawo ƙa'idoji masu muhimmancin gaske wanda za mu yi ta cin karo da su. To wannan tana ɗaya daga cikin ƙa'idojin da ya kawo, wanda ita ce ya buɗe wannan littafi, cewa Allah subhanahu wata'ala ya bayyana menene gaskiya, ya bayyana menene ƙarya. Gaskiya ta fito fili, ƙarya ta fito fili. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin kowanne ɗaya daga cikinsu bayani daki-daki, wanda ya bar wa al'ummarsa a cikin sunnarsa. To duk wani wanda ya fi kowa riƙe littafin Allah, shine Alƙur'ani, ya fi kowa aiki karantar Alƙur'ani da aiki da shi, ya fi kowa bibiyar hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da riƙo da sunnarsa da aiki da ita, to wannan sai ya fi kowa iya bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Saboda me? Saboda yana bibiyar waɗanda suka fi kowa bayanin ƙarya da gaskiya, bayanin menene gaskiya ko menene ƙarya. To haka nan zai zanto shi ma zai fi kowa bambancewa da tantancewa da rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Yayin da mutum kuma ya yi nesa da littafin Allah, ya yi nesa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya karantar su, baya fahimtar su, to babu shakka wannan shi zai fi kowa kasa bambance ƙarya da gaskiya. Zaka ga ya kasa bambance fari da baki, ya kasa bambance zare da abawa, ya kasa bambance tsakuwa da hatsi. Saboda haka kowane abu ya zo masa sai ya rikita shi, ya kasa gane gaskiya ga inda take, ƙarya ga inda take. To wannan abu ne da Allah subhanahu wataala ya tabbatar. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku waɗanda suka yi imani, in har kun kiyaye dokokin Allah, to Allah zai sanya muku mizanin bambance ƙarya da gaskiya. At-taqwa shine aiki da abin da Allah ya wajabta maka, barin abin da ya haramta maka, wanda kuma wannan yana buƙatar sanin littafin Allah da sunnarsa. Shi kaga duk mutumin da zai san littafin Allah, da zai san sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya riƙa aiki da su, to babu yadda za a yi ƙarya da gaskiya su rikice masa, ya kasa gane ina gaskiya ina ƙarya. Duk yadda za a kai a komo, duk yadda abubuwa za su caɓe su rincaɓe, to shi zai zamo cikin haske yake, yana gane ina gaskiyar take ina kuma ƙaryar take. Wannan shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka fi kowa sanin gaskiya, suka fi kowa kuma gane ƙarya. Saboda mai saboda sun fi kowa riko da abin da Annabi ya zo da shi, sun fi kowa riko da Alƙur'ani, sun fi kowa kuma riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai suka fi kowa gaskiya, suka fi kowa sanin gaskiya, suka fi kowa sanin ƙarya da yadda take. Hakanan waɗanda suka biyo bayansu su ne tabi'ai, su ma gwargwadon irin yadda suka zanto sun karanci sunnar, sun karanci Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka zama su ma sun fi kowa wanda zai zo bayansu sanin gaskiya, sun fi kowa sanin ƙarya daga waɗanda za su zo bayansu. Saboda bayan sahabbai babu waɗanda suka san gaskiya suke iya bambance tsakaninta da ƙarya kamar tabi'ai. Hakanan waɗanda suka zo bayan tabi'ai su ne atba'ut tabi'in. Waɗannan su ne ƙarni guda uku waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita su akan dukkanin ƙarnuka. Ce khairun nasi qarni, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum, thumma yaji'u aqwamun tasbiqu shahadatuhum, tasbiqu shahadata ahadihim yaminahu wa yaminuhu shahadatahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa khairun nasi qarni, mutanen da suka fi kowa su ne mutane na alƙarni na, wato wanda suke cikin ƙarni na su ne sahabbai. Thumma allazina yalunahum, sannan waɗanda suka biyo bayan su su ne tabi'ai.
Thumma allazina yalunahum, sannan waɗanda za su biyo bayan su sune atba'ut tabi'ina. Waɗannan alqurunus thalathatul mufaddala, alƙarni guda uku wanda aka fifita su akan sauran mutane. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yaji'u aqwamun, sai sannan sai wasu mutane kuma su zo daga baya, tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, shaidar ɗayan su tana riga rantsuwarsa, wa yaminuhu shahadatahu, ko kuma rantsuwarsa ta riga shaidarsa. Abinda yake nufi a nan shine ƙarya za ta zama ba a bakin komai ba, rantsuwa da Allah za ta zama ba a bakin komai ba. Mutum Allah Allah yake je ba da shaida, ba ruwansa da gaskiya zai faɗa ko ƙarya zai faɗa. Zai yi rantsuwa tun ba a neme shi ya rantsuwa ba kuma akan ƙarya. Zai ba da shaida tun ba a neme ya ba da shaida ba kuma akan ƙarya. Wannan yake nuna cewa bayan waɗannan alƙarnai guda uku, ƙarnin sahaba, thumma allazina yaluna thumma allazina lahum, to duk waɗanda za su zo bayan su to ba za su kai su ba. Duk waɗanda za su zo bayan sahabbai da waɗanda za su zo bayan ko bayan tabi'ai, bayan atba'ut tabi'in, to ba za su kai waɗannan al'ummomi guda uku ba. Kuma su waɗancan al'ummomi gaskiya ita ce tafi yawa a cikinsu. Ko da ana samun ɗaiɗaiku waɗanda za su zanto sun fanɗare, to amma dai ba su suka fi yawa ba. Waɗanda suka fi yawa a cikin al'ummar musulmi su ne masu gaskiyar. Akan samu ɗaiɗaiku waɗanda za su zamo wato bara gurbi. To amma waɗanda za su zo daga baya su kuma marasa kirkin maƙaryatan su kuma za su yi yawa. Ko da kuwa ba za su rinjaye masu gaskiya ba, amma kuma za su yi yawa, ba za su zama ‘yan kaɗan ba. To wannan shi yake nuna maka gwargwadon yadda wato al'umma ta fi kusa da mishkatun nubuwa, wato wannan haske na annabta, gwargwadon yadda za ta zanto kan gaskiya, gwargwadon yadda za ta nasa nisa, gwargwadon yadda gaskiyar kuma za ta yi nesa da su. Sannan kamar yadda Laraba suke cewa bi diddiha ta tamayyazul ashiya'u, kowane abu ka haɗa shi da kishiyarsa sai ka gane bambancin su. To sai ya ce maka wa man kana ab'ada 'ala alkitabi was sunnati, wa man kana ab'ada 'an ittiba'i alkitabi war rasuli kana ab'ada 'ala alfurqan. Wanda yafi kowa nesa da alqur'ani, wato da bin alqur'ani, yafi kowa nesa da bin annabi sallallahu alaihi wa sallama, to yafi kowa kuma nesa da kasa bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Sharhul Isfahaniya, Sharhu Al-Aqidah Al-Isfahaniya, juz'i na 2 shafi na 379, tsohuwar ɗaba'ar ba sabuwar ba, a ciki yake cewa ولهذا كل طائفة كانت إلى النبوات أقرب كانت أقل اختلافا. Saboda haka dukkan wata ƙungiya, dukkan wani wasu, wato wata jama'a waɗanda suka fi kusa da annabta su suka fi ƙarancin saɓani. Domin duk lokacin da aka yi nesa da alƙur'ani da sunna, to saɓani kuma zai ta ƙaruwa. Ana kusantar alƙur'ani da sunna, saɓani yana raguwa, saɓani yana raguwa. Shi yasa zaka ga saɓanin da yake cikin abin nan sahabbai bai kai saɓanin da yake cikin tabi'ai ba, saɓanin da yake cikin tabi'ai bai kai saɓanin da yake cikin atba'ut tabi'ina ba. Ana ƙara yiwo ƙasa, saɓanin na ƙara ƙaruwa, yana ta ƙara fantsama, yana ta ƙara daɗuwa. To saboda haka zaka samu waɗanda suka fi kowa kusanci da koyarwar annabawa su suka fi kowa ƙarancin saɓani a tsakaninsu. Shine abin da yake faɗa ana ya ce wali hadha kullu ta'ifatin kanat ila an-nubuwati aqrab kanat aqalla ikhtilafan. Dukkan jama'ar da tafi kusanci da koyarwar annabawa zaka samu tafi ƙarancin saɓani. Wa kullama kasura bu'duha kasura ikhtilafuha. Duk sanda kuma nisantar su da koyarwar annabawa ta ƙaru, to kuma sabanin su ma zai ta ƙaruwa. To shine sai yake bada misali da wasu ƙungiyoyi, ya ce fal mutafalsifatu lamma kanu ab'ada min ahli al-kalam ka an nubuwat kanu akthar ikhtilafan. Shi malaman falsafa saboda sun fi malaman kalam, ahlul kalam, sun fi su nesa da annabta. Domin malaman falsafa a Galibin su ma zaka samu zindiƙai ne, wasu ma ba su imani da kowace irin nubuwa ba. To sai ka samu saɓani a cikin su yana da yawa fiye da yadda yake cikin mutakallimun ahlul kalam. Dukkanin su kungiyoyi ne waɗanda suke sun karkacewa hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun karkacewa hanyar annabawa. Amma sabanin da yake cikin almutafalsifa, masu riƙe da falsafa, yafi yawa akan sabanin da yake cikin masu riƙe da ilmul kalam. Fa inna lahum min al-ikhtilaf fi at-tabi'iyyat war-riyadiyyat ma la yakadu yuhsihi illa Allah. Sabanin da zaka samu a cikin malaman falsafa, a cikin ma harkar tabi'iyyat, wato ilimin da yake na ɗabi'a, wato ilimin physics, abin science of nature, zaka samu a nan ma sabanin da suke da shi akan ɗabi'a. Ɗabi'a shine abin da kake gani yake kewaye da kai, abin ilimin wannan abu, ilimin abin da yake jisim, madda da sura. To zaka samu suna da saɓani akan almadda da sura da almadda almurakkaba, aljawhar almurakkab wal mufrad wal basit wal wayi wal wayi. Sai ka samu saɓani akan waɗannan abubuwa, saɓani wanda yake mai yawan gaske. Ga duba littafin al-milal wan Nihal na Shahrastani, ai ya kawo maganganu akan maganganun su a cikin abin da ya shafi ilmin tabi'iyat. Haka nan a ilmin riyadiyat, abin da ya shafi lissafi, nan ma zaka samu suna da saɓani mai tarin yawa. Inji Ibn Taymiyyah ya ce babu wanda zai iya gaya maka adadin sa ko ya kididdige maka shi sai Allah. Wa amma ikhtilafuhum fil ilahiyati fa a'zam. Amma in aka zo batun abin da ya shafi Allah da sifofinsa da gaibu, to nan ba a magana, sabanin su a nan kuma yafi kowanne, saboda abin da idan su ke gani sun yi saɓani da yawa akan sa, ina kuma abin da ido baya riskarsa, kunne baya jin sa, hannu baya taba shi ya ji shi, ya fita daga ya wuce, ya zama abin nan supernatural. To kaga a nan sabanin dole ya fantsama. Shi yasa wajen sanin wane ne Allah, mai ɗaya ne sufofin Allah, sabanin sa a nan baya karewa. Saboda me? Saboda nisantar da suka yi da koyarwar annabawa. To sannan sai ya ƙara yiwo ƙasa ya ce wa shi'atu lamma kanu min ajhali at-tawa'if al-mansubina ila al-milla kanu akthar ikhtilafan min jami'i at-tawa'if. Yace shi'a kuma saboda zamantowar su cikin duk ƙungiyoyin da ake da su masu danganta kansu da musulunci, babu ƙungiyar da take da jahilci kamar ta shi'a. Sai ya zanto su kuma sabanin da ke tsakanin su yafi kowanne. A in ana maganar shi'a ba ana maganar wani abu ne yanzu ba, wani abu ne da dadde mai tsohon tarihi. Wani kai ba ɗan shi'a sai ɗauka ɗan shi'ar unguwarsu kawai, sai ya ga ai gashi nan kansu haɗe, an ce suna saɓani, gashi nan muna ga suna fitowa muzahara kansu haɗe da matansu da ba wannan ana magana tarihin shi a tun daga kafuwarta. Kuma wanda kake gani ɗin ba su kaɗai ne shi ba, ka bincika za ka san akwai saɓani mai yawa. Saboda ka shi'a tana da saɓani mai yawa a cikinta, kuma kowanne bai gaddar kowanne ba, har ma wasu sukan kai ga kafarta juna. Saboda ajhalun nas bil kitabi was sunna, sun fi kowa jahiltar littafin Allah da sunna. Ga Ibn Taymiyyah cikin minhajus sunna yana cewa akzabun nas fil manqulat wa ajhalun nas fil ma'qul wa ajhalun nas fil maqulat. In aka zo maganar riwaya ko maganar ɗaukowar abu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko magabata, to sun kowa ƙarya a nan, za su ta kawo labarai na ƙarerai wanda ba su taɓa faruwa ba su faru ba, sun fi kowa ƙarya a nan. In aka zo kuma magana ta hankali sun fi kowa wauta. Saboda ka kaga ba ta inda suka yi fice. Sai ya ce thumma al-mu'tazila, sannan mu'tazilawa. Shi'a ta fi mu'tazila nesa da kitabu wa sunna. Mu'tazila duk da cewa akwai wani lokaci da aka samu wato haɗin gwiwa tsakanin mu'tazila da shi'a, to amma mu'tazila sun fi kusanci ko yaya ne da shi'a akan abin da sun kusanci da sunna akan shi'a. To amma su ma tunda suna da nisa in ka kwatanta su da wasu da sunna, su ma sai sabanin su yayi yawa, sabanin su yake da yawa, kamar yadda Abdul Qahir Baghdadi a cikin littafinsa Al-Farq Bain al-Firaq yake cewa akwai ƙungiya ta Mu'tazila guda 20, kuma kowace ƙungiya tana kafirta uwarta.
Kowace ƙungiya tana kafirta uwarta. Yanzu ka ɗauki aljubba'iyya da albahshamiyya. Aljubba'iyya shine mai Abu Ali Aljubba'i, Muhammad ibn Abdul Wahhab Aljubba'i Albasri, da ɗansa Abu Hashim Abdussalam. Ɗa da uba ne, ɗa da uba ne, dukkan su mu'tazila, amma mu'tazilancin uban ba irin na ɗan ba. Ɗan yana cewa uban kafiri ne a mu'tazilancinsa, shi ma uban yana cewa ɗan kafiri ne a mu'tazilancinsa, kuma dukkan su mu'tazilawa, kuma kowa ya kafa ƙungiyarsa. Wannan ana kiransa ƙungiyarsa aljubba'iyya, wannan kuma ana kiransa albashamiyya, Abu Hashim. To kaga in ya zan ɗa da uba da suke bin aƙida ɗaya amma suna kafirta juna, to ina ga wannan kuma ba garin su ɗaya ba. Saboda haka suke da saɓani mai yawa, mai yawan gaske. Duk mutumin da zai ɗauki littafin Al-Farq Bain al-Firaq na Abdul Qahir al-Baghdadi, ko ya ɗau littafin Al-Milal wan Nihal na Shahrastani, ko ya ɗau littafin Maqalatul Islamiyyin na Abu al-Hasan al-Ash'ari, ko littafin Al-Fisal wan Nihal na Ibn Hazm, to zai ga sunayen ƙungiyoyi barkatai, kuma dukkaninsu suna ƙarƙashin wani reshe guda ɗaya ko wani tushe guda ɗaya. Dukkaninsu a ce da su mu'tazila, amma kuma kowanne yana cin gashin kansa, kuma kowanne bai yi ɗayan ba, yana maga ɗayan kafiri ne. To saboda kaga nisantar littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake ƙara sa saɓani ya burinƙasa, ya ƙasaita, ya gawurta. To shi ne abin da Ibn Taymiyyah yake cewa thumma al-mu'tazila aktharu ikhtilafan min al-muthbitati lis-sifati wal qadar. Al-muthbita su ne waɗanda suke tabbatar da wasu sifofi ko da za su kore wasu, suke tabbatar kuma da kaddara, kamar asha'ira, kamar maturidiyya. Yace thumma al-muthbitatu al-mutakallimun fihim min al-ikhtilaf ma la yujadu fi ahli al-ilm bis-sunnati al-mahdha. Sannan su kuma in ka gangaro har ila yau, waɗancan mu'tazila sun fi irin su asha'ira, su kullabiyya, sun fi su nesa da abin nan, sun fi su yawan saɓani saboda nesa da suka yi da sunna. To su ma kuma waɗannan in ka zo su kuma in ka kwatanta su da masu bin sunna tsantsa, su ma kuma sai ka samu suna da saɓani fiye da yadda baka zato. Shi yasa dukkan wani saɓani da zaka samu a cikin sunna, ɗan sunna, to in kai sama sai kaga sabanin ya fi tsanani a nan. In kai sama kuma kana ƙara yin gaba, kana ƙara samun saɓani yana ƙara faɗaɗa. Sabanin da yake cikin sunna, na'am, ba wai ba a ce ba abu waɗanda suke bin sunna babu saɓani ba, akwai saɓani, amma sabanin su bai kai sabanin da yake cikin waɗanda suka karkace sunna ba. Sai ce ma la yujadu fi ahli al-ilm bis sunnati al-mahdhati wal hadith wa aqwal as-salaf, abin da ba za ka same shi ba, sabanin da ba za ka samu irin shi ba a cikin waɗanda suke bin sunna tsantsa, suke bin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke riko da maganganun magabata. Fa inna haula'i, to waɗannan waɗanda suke riƙe da sunna tsantsa, suke riƙe da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke riƙe da maganganun magabata, sahabbai da tabi'ai da mabiyansu, yake cewa fa inna haula'i ab'adu at-tawa'if ala al-ikhtilaf fi usulihim. Zaka samu waɗannan sun fi kowa nesa wajen saɓani akan abin da ya shafi asali. Dukan al'amura na addini akwai usul, akwai furu, akwai abin da yake tushe ne a kansa imani ya gudu, akwai kuma abin da furu'a ce, saɓani ne da ya shafi hukunce-hukunce wanda akan iya samun saɓani a nan. A lokacin sahabbai ma an samu wani ya yi fatawa da halaccin abu, wani ya yi fatawa da haramcinsa, wani ya yi fatawa da abu kaza makaruhi ne, wani ya ce mustahabbi ne, wani ya ce wajibi ne, wani ya ce sunna ba wajibi ba. Wannan ana iya a samu, amma kuma ba za ka samu saɓaninsu a cikin usul ba. Yanzu ka ɗauki a'immatul mazahib al-arba'a wa ghairihim, ka ɗauki Abu Hanifa, Imam Malik, Shafi'i, Ahmad, ka ɗauki irin su Al-Auza'i, Sufyan ath-Thawri, Layth ibn Sa'd da sauran malamai waɗanda suke manya-manya suna da mabiya, zaka samu suna da saɓani a cikin wasu hukunce-hukunce. Wanda ya ce shi kaza shine daidai, wanda ya ce a'a kaza ne daidai. Amma kuma zaka samu a wajen usul ɗinsu abin da ya shafi imani da Allah, da imani da manzannin Allah, da littattafan Allah, da ranar lahira, da abin da ya shafi gaibiyat, Zaka same su kuma a nan duka abu ɗaya ne a ɗin suke. Abinda Abu Hanifa yake faɗa shi Abu Malik yake faɗa, shi Imam Shafi'i yake faɗa, shi Imam Ahmad ibn Hanbal yake faɗa. Babu saɓani a nan. Akan iya samun saɓani cikin hukunce-hukunce wanda shine furu, cikin hukunce-hukuncen fiqh. To amma a usul ci ba ka same su a nan ba. Ab'adun nasi an al-ikhtilaf fi usulihim li'annahum aktharu i'tisaban bil kitabi was sunnati min ghayrihim. Saboda sun fi kowa, sun fi sauran riƙe littafin Allah da sunna. Wa bi tariqatihim tanhallu al-ishkalat al-waridatu ala tariqati ghayrihim. Kuma dukkan wata matsala in ta taso da ta shafi addini, in ka koma ga waɗancan ƙungiyoyi ba za ka samu warware wannan matsalar ba, sai ka dawo gurin waɗannan Ahlus sunna, as-sunnatul mahdha. In ya ce as-sunnatul mahdha, abin da yasa ya ƙara sunnal mahdha, saboda waɗancan kamar asha'ira, al-maturidiyya, duk su ma sunna ne, amma ba za ka ce musu mahdha tsantsa ba, shi yasa ya ce as-sunnatul mahdha. Yace to da yawa daga cikin rikice-rikice, rikita-rikita in ta taso ta addini, ba za ka samu warwararta ba sai ka dawo kan hanyar Ahlus sunna waɗanda suke tsantsa. To haka nan a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 4 shafi na 96 yake cewa idza tadabbara al-aqilu, in mai hankali ya tsaya yayi karatun ta nutsu, wajada at-tawa'ifa kullaha, zai samu dukkanin ƙungiyoyi wato masu danganta kansu da musulunci. Kullama kanat at-ta'ifatu ila Allah wa rasulihi aqrab kanat bil qur'ani wal hadisi aqrab. Dukkan ƙungiyar da tafi kusa da manzan da Allah da manzansa, to zaka samu tafi kusa da alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dukkan wani wanda kusa da alqur'ani da sunna to yafi kusa da Allah da manzansa. Wa a'zamu inayatan, za su kowa damuwa da karanta alqur'ani da haddar alqur'ani da bitar alqur'ani da tafsirin alqur'ani, kuma za su fi kowa kulawa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da littattafan hadisai da ainihin bitar su. Sai sun fi kowa wannan. Kuma ka duba ka ga ko a yanzu zaka ga cewa waɗanda suke riƙe da sunna tsantsa sun fi kowa damuwa da sha'anin alqur'ani, tafsirin sa, karanta sa, ulum ɗinsa, haka nan sunna. Sun fi kowa karatun littattafan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shuruh ɗinsa da abubuwan da suka danganci wannan. Yace wa idza kanat an Allah wa rasulihi ab'ad kanat an umma anhuma an an'a. Duk sanda ka samu ƙungiya da ta nisanci Allah da manzansa, to za ka samu ta nisanci alqur'ani da hadisi. Hatta tajidu fi a'immati haula, ya ce zaka samu shugabannin waɗannan kungiyoyi waɗanda suka saki Allah da manzansa, suka saki alqur'ani da hadisi, sai ka samu shugabanninsu man la yumayyizu bayna alqur'ani aw ghairi, baya iya bambance tsakanin qur'ani da ba qur'ani ba, ba zai iya tantance qur'ani ya yake ba, abin da ba qur'ani ba zai iya ba, saboda ba ruwansa da shi. Rubbama zukirat indahu aya, ana iya zuwa ma a karanta masa aya alqur'ani a gabansa, fa qala la nusallimu sihhat alhadith, sai ce kai wani hadisi ba mu yadda ingantacce ba ne, alqur'ani ka karanta, saboda yayi nesa da alqur'ani bai san ma aya ka karanta ba. Bal rubbama qala liqawlihi sallallahu alaihi wasallam kaza wa takunu ayatan min kitabillah, rubbama qala liqawlihi sallallahu alaihi wasallam kaza wa takunu ayatan min kitabillah. Ko kuma ka samu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai kuma ka ji aya ce, amma ya ce manzon Allah ya ce, saboda ba ya iya bambanta tsakanin maganar Allah da maganar manzansa. Ibn Taymiyyah ya ce wa qad balaghana min zalika ajaib ma lam yablughna akthar. Ce mun samu labarai irin wannan yawa na irin waɗannan malaman nasu, abin da ma ba mu samu ba, abin da ma ba mu ji ba, su suka fi yawa. Labaran da muka ji da yawa waɗanda ba mu san su ba suna nan da yawa. A cikin littafin Abul Hasan Ali An-Nadawi, littafin sa Suratani Mutadaddatani bayna as-sunnati wash-shi'a wa shi'a al-imamiyya, yayi maganar cewa malaman shi'a ba su damu da alqur'ani ba. Yayi fasali akan wanda yake malaman shi'a ba su damu da alqur'ani ba. Yace zaka ga a'imman su manya manyan su ba sa iya karanta ayat alqur'ani daidai, a koyaushe za su karanta alqur'ani ba daidai za su karanta shi ba. Yace amma duk sun haddace waƙe-waƙe.
Waƙe-waƙe kan wannan ba a magana, na ƙarya da na banza duk sun haddace. Yace amma in aka zo magana alƙur'ani ba musu. Ka duba ko musabakar da ake ta alƙur'ani, kana ji ana irin ta a cikin abin nan, ba za ka ji ba, saboda wannan baya gaban su. Sai shi kansa ƙur'anin tuhumarsa suke gani suke yi, ai an yi dungushe alƙur'ani, an cire wasu abubuwa, an yi makirci, an ƙara wani abu, an cire wani abu, an yi kaza. Shi kansa alƙur'anin ba su yarda da shi ba, sun ce na gaskiyar yana nan a ɓoye a cikin sirdab a ƙarƙashin ƙasa tare da imamin su al-Mahdi al-Muntazar. Saboda yana nan sai ya bayyana sannan ya fito musu da shi. Wannan dai sai dai su karɓa a haka taqiyatan, a haka da babu gara ba daɗi, a haka suka karɓe shi. To shine malam ya ce washtabaha alaihi alhaq bil batil, ƙarya da gaskiya su rikice masa, ya kasa gane ina gaskiya ina ƙarya. Saboda me? Saboda ya bar alqur'ani, ya bar sunna. Kallazi ishtabaha alaihim ibadatu arrahman bi ibadati shaytan, kamar waɗanda bautar Allah mai rahama da bautar shaytan su rikice musu, suka kasa gane abu kaza bautar Allah ne, abu kaza bautar shaytan ne. Ibadar Allah ar-Rahman shi ne dukkanin ayyukan da Allah subhanahu wataala yake so ya yarda da su, ayyuka ne ko maganganu ne na zahiri ko na baɗini. Al-af'al wal aqwal adh-dhahira wal batina allati yuhibbuha Allah ta'ala wa yarda anha. Duk abin da Allah yake so ya yarda da shi, magana ce ko aiki ne na zahiri ko na baɗini, shi ake cewa ibada. Idan mutum yayi, Allah ya taka masa da lada akan wannan. Kamar san Allah ibada ce, san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ce, girmama sha'airullah ibada ce, ka girmama alqur'ani, ka girmama masallaci, ka girmama ɗakin Ka'aba, wannan ibada ce. Haka nan sallah, zakka ibada ce, hajji, sada zumunci, al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, duk waɗannan ibada ne. Ibadar shaidan kuma shine yi wa shaidan biyayya a cikin saban Allah. Mutum yayi wa shaidan biyayya ya saba wa Allah, shi ake nufi da bautar shaidan a nan. Anan Ibn Taymiyyah ba yana nufin bautar shaidan irin waɗanda mutane da suke cewa mu muna bauta shaidan ba, a'a. Yana nufin biyayya ga shaidan wajen saba wa Allah, kamar yadda Allah ya ce alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Allah ce yanzu ba na ba yanzu shin ban yi alkawari da ku ba ya ku ƴaƴan Adam cewa kada ku bauta wa shaidan, lalle shi maƙiyi ne gare ku kuma bai bayyana kiyayya. Wa an ibuduni kuma ku bauta min, hadha siratun mustaqim, wanda ita ce hanya madaidaiciya. Wannan alkawari da Allah subhanahu wataala yayi da ɗan adam shine su bauta masa, ma'ana su bi abin da Allah subhanahu wataala yake aiko annabawansa da shi da koyarwar da suke yi musu ne da za su samu yardarsa. Kada su yadda su saba wa abin da annabawa suka zo da shi, in suka yi haka to sun bi shaidan. In suka bar abin da annabawa suka zo da shi suka riƙa bin san zuciyarsu to shaidan suke bi. Saboda haka a dukkan wani abu da mutum zai saba wa Allah a ciki to shaidan ya bi. To wannan ita ce ibadatu shaitan din. An gane? Ba wai ana nufin ya ajiye wani abu ya ce ga shaidan nan ina bauta masa da safe masa sujjada da yamma masa sujjada ba, a'a. Ana nufin ya riƙa bin hanyar da ta saba wa hanyar Allah, to wannan hanyar shaidan ce, to wannan bautar shaidan ne. Kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salam yake ga wa mahaifinsa Azar, ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani asiya. Ya babana kada ka bauta wa shaidan, la ta'budu ash-shaytan, kada ka bauta wa shaidan, lalle shaidan ya kasance mai yawan kangarewa Allah mai rahama ne. Annabi mahaifin Annabi Ibrahim alayhi salam gunkinsa yake bautawa, kuma shi aurensa shi ba shaidan yake bautawa ba, shi yana bauta ma wani abu ne da yake kusanta shi da Allah. Bai taɓa fitowa ya ce shaidan yake bauta ba, amma Annabi Ibrahim alayhi salam yana gaya masa cewa to wannan shaidan bautar da kake yi, ko baka ce shaidan kake wa shaidan kake bautawa, saboda shaidan shi yake umarta ka da saban Allah. In kai masa biyayya shi ka bautawa, in kai saban Allah shi ka bautawa. Haka nan Allah subhanahu wataala yake cewa in tad'una min dunihi illa inathan wa in tad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah.
In tad'una min dunihi illa inathan, ba wasu in yad'una min dunihi, na'am, in yad'una min dunihi illa inathan, ba wani suke bautawa ba, ba Allah ba, sai gumaka da suka sawa sunayen mata. Lat wal Uzza wa Manat duk sunayen mata ne. In yad'una min dunihi illa inathan wa in yad'una illa shaytanan marida, ba wani kuma suke bautawa ba sai shaydan maridan wanda yake mai taurin kai, mai bijirewa. La'anahu Allah, Allah ya la'ance shi. Kaga Allah subhanahu wataala ya sifanta abin da kafirai suke yi na bautar gumaka da cewa shedan suke bautawa, duk da cewa su ba su taɓa fitowa suka ce shedan muke bauta ba. Su a gurin su suna cewa ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa, ba komai yasa muke bauta musu ba sai dan su matsar da mu kusa da Allah. To amma duk da haka Allah ya ce shedan kuke bautawa, ko da ba ku faɗi haka ba, saboda shi ya shata muku wannan hanyar kuke bi, na haka kun bauta masa. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana dangane da mala'iku da waɗanda suka bautawa. Wasu suna zaton cewa mala'iku suke bautawa, kamar Larabawa da suke bautawa gumaka suna cewa mala'iku suke bautawa kuma ƴaƴan Allah ne. Zaka je gaban Allah, Allah subhanahu wataala ya tambaye su, haula'i ka iyyakum kanu ya'budun, waɗannan ku suka kasance suna bautawa? Qalu subhanaka anta waliyuhum min duni, kai ne subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, anta waliyuhum, anta waliyuna, kai ne majibincin mu ba su ba. Bal kanu ya'buduna aljinna aktharuhum bihim mu'minun, ce a ce aljanu ne suke bautawa. Kaga sai suka ce ya'buduna aljinna, aljanu suke bautawa, kuma da yawan su sun yi imani da aljanu. Saboda haka dukkan wata da'a da za a yi ga wani ba Allah ba cikin saban Allah, to wannan bautar shedan ne. Dukkan wata da'a da za a yi ma wani ba Allah ba cikin saban Allah, to wannan da'ar bautar shedan ne, da'a ce ga shedan kuma bautar sa ce. Saboda haka Allah subhanahu wataala ayoyi daban-daban ya hana bin khutuwati shaytan, hanyoyin shedan. Ya ayyuhan nasu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ko min tayyibat kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ya ku wadanda ya ayyuhan nasu kulu min tayyib kulu ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Ya ku mutane ku ci abin da yake cikin ƙasa na halal kuma da dada. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku riƙa bin hanyoyin shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, domin shi makiyi ne gare ku kuma mai bayyana shi kiyayyarsa. Inna ma ya'murukum bisu'i wal fahsha wa an taqulu 'ala allahi ma la ta'lamun. Yana umarta ku ne da mummunan aiki da alfasha, kuma ku zo ku riƙa wasu maganganu kuna dangantawa Allah ba tare da ilimi ba. Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi da Isma'il as-Suddi suke cewa kullu ma'siyatin lillahi fa hiya min khutuwati shaytan, kullu ma'siyatin lillah fa hiya min khutuwati shaytan. Dukkan wani abin da mutum zai saba wa Allah a cikin sa to biyayya ce ga shaytan. Saboda haka shaytan yana yin umarni da miyagun ayyuka waɗanda ƙarshen al'amarin su ba za su yi wa mutum kyau ba, za su jefa mutum cikin damuwa, kamar yadda yake umartar su da abin da yafi haka muni, abin da munin sa ya kai matuƙa, kamar zina da makamancin su. Haka nan Allah yana cewa ya ayyuhan nasu udkhulu, ya ayyuhal ladina, ya ayyuhan nasu udkhulu fi silmi kaffa, ko ya ayyuhal ladina amanu udkhulu, ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kaffatan wa la tattabi'u khutuwati shaytan. Ya ku waɗanda suka yi imani, udkhulu fi silmi kaffa, ku shiga musulunci gaba ɗaya. Sai ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, domin shi makiyin ku ne kuma mai bayyana kiyayya. Saboda kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala ya umarci bayinsa da su zamo masu bin Allah subhanahu wataala da aiki da abin da yake cikin musulunci, kada su bi hanyoyin shaytan, domin shaytan mai bayyana kiyayya ne gare su. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yana cewa min al'an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakumullah wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. To min al'an'ami hamulatan wa farsha, daga cikin dabbobi na gida akwai ta ɗaukan kaya ko mai ɗaukan mutane, a farshen akwai kuma kanana. Kulu mimma razaqakumullah, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku, wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, Domin shi mai bayyana kiyayya ne gare ku. Haka nan a cikin suratul Nur Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattabi'u khutuwatish shaitan wa man yattabi' khutuwatish shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Allah yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani la tattabi'u khutuwatish shaitan, kada ku bi hanyoyin shaitan. Wa man yattabi' khutuwatish shaitan, wanda duk ya bi hanyoyin shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, to fa shi yana umarni ne da alfasha da abinki. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalar Allah gare ku da rahamarsa ba, ma zaka minkum min ahadin abadan, babu wani daga cikin ku da zai tsarkaka har abada. Wato ba dan Allah subhanahu wataala da falalarsa da rahamarsa ba kuna yin laifi ya yafe muku, ku tuba ya karɓi tubanku, to babu wanda zai tsarkaka har abada. Walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah yana tsarkake wanda ya ga dama. Idan bawa yayi laifi ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, sai Allah ya karɓe shi, ya yafe masa, ya tsarkake masa abin da yayi na laifi. Waɗannan hanyoyi na shaidan duk da cewa hanyoyi ne da suka kai matuƙa ga muni, hanyoyi ne da suka kai matuƙa ga muni, domin hanyoyi ne wanda maƙiyin ɗan adam ne yake tsara masa shi ne shaidan. Babu wanda ya kai shaidan kiyayya ga ɗan adam. Inna hadha aduwwun laka wa li zawjik, ce wannan makiyinka ne da matarka. Saboda shaidan makiyi ne ga dukkan wato ga annabi Adam da dukkan zurriyarsa. To duk da wannan munin hanyoyin nasa sai kaga cewa yana ƙawata su ga wasu suna bi, domin waɗanda suke bin hanyoyin shaidan suna ganin hanyoyin nasa masu kyau ne, suna gano abubuwa masu kyau a ciki na kyale-kyale, shi yasa suke bin sa. Mu'mini zai ga munin su, amma wanda yake Allah subhanahu wataala ya rufe zuciyarsa to zai riƙa ganin abin mai kyau ne, saboda haka sai ya riƙa bi. To shine Allah subhanahu wataala a wurin gurare daban-daban yake faɗa mana cewa duk da munin hanyar shaidan, shaidan yana ƙawata musu ne. Wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma min an-nas wa inni jarun lakum falamma tara'at al-fi'atan nakasa ala aqibayhi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawun inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Yace wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, katina lokacin da shaidan ya ƙawata musu ayyukansu, lokacin da kafirai suka yi gangami suka ce za su zo su yaƙi annabi sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa su kawar da su daga bayan ƙasa, su murƙushe musulunci, su tabbatar da tutar kafirci. A lokacin shaidan ya taho cikinsu da shi da rundunarsa ta shaidanu, amma ya zo musu da surar Suraqa ibn Malik ibn Jusham. Sai ya zo wajensu ya ce shi maƙocinsu ne, yana tare da su kuma zai ba su kariya, ba zai bari wani abu ya same su ba. Qala inni jarun lakum. Saboda ya ƙawata musu, ya nuna musu abin da za su fita domin sa, wato ya kar annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa wani abu ne mai kyan gaske, kuma sun kyauta wa kansu, kuma shi yana tare da su, ga rundunarsa nan yana ɗauke da tuta ta shaidanu. Amma fa ya zo musu a surar mutum ba su gane shi ba, sun zo ya zo musu a surar Suraka. To yayin da walamma tara'at alfi'atan, yayin da ƙungiyoyi biyu na mu'minai da kafirai suka yi arba, aka ga juna, nakasa ala aqibai, sai ya juya ya ruga da gudu. Qala inni bari'un minkum, shi ni fa ba ruwana da ku, inni ara ma la tarau, ina ga abin da ba ku gani. Game da ya zo a cikin ruwayar Abdullahi dan Abbas yake cewa lokacin da shedan ya zo shi da jama'arsa, ya zo a surar Suraqa ibn Malik, ya zo ya sami mushrikai ya gaya musu cewa to yana tare da su kuma zai tsaya ya ba su kariya iyawarsa, ba zai bari wani abu ya same su ba abin ki. To lokacin da aka yi arba da juna, ya gano mala'ika Jibrilu yana riƙe da hannun wani mushriki, yana gaya masa maganganu irin wannan, yana gaya masa cewa inni jarun lakum la ghaliba lakum al-yawma minan nas Wa inni jarun lakum, ba wanda zai isa ya rinjaye ku, ba mutanen da suka isa su rinjaye ku a yau, kuma ni ina tare da ku. Yana cikin gaya masa sai dan kai sai ya go Jibrilu cikin abin nan, kawai sai saki hannun mushrikin nan sai ya juya a kuje. Mushriki ce, a ya ka gudu bayan ka ce tana tare da mu? Yace inni ara ma la taraw, ina ga abin da ba ku gani. Ya hango Jibrilu, inni ara ma la taraw, inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Saboda ka sai ya bace musu. Haka shedan yake yi wa mutum ingiza mai kan turuwa. Duk mutumin da gan shi yana ta tsiyarsa, yana kamar wani abin kirki, shedan da yake ingiza shi. Alam tara anna arsalna shayatin al kafirin ta'uzzuhum azza. Haka muka aiko da shedanu, muka sako shedanu akan kafirai, suna tunkuɗa su, suna ingiza su. Saboda sai su riƙa ganin nasara ce a gaban su ga tanan. Da haka abin da duk suka sa a gaba sai su ga cewa ba wanda ya sai dakatar da su, kuma sai sun cimma hakan su, sai ya cimma ruwa. Da ƙarshe kuma ya zaɓe ya masu. Haka nan Allah subhanahu wata'ala yana cewa innaman nasi'u ziyadatu fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liywati'u 'iddata ma harrama Allah wa yuhillu ma harrama Allah zuyyina lahum su'u a'malihim wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin. Allah yake ce innaman nasi'u ziyadatu fil kufr, jinkirta wata ce wannan wani ƙari ne a cikin kafirci. Watanni masu alfarma idan Qurayshawa ko kafirai suka so su yi yaƙi a cikin su, sai su sun ƙara shi gaba, sun ƙara tura shi gaba. Yanzu ba muna Muharram ba, Muharram ɗin nan wata ne mai alfarma, sai ce to yanzu ba Muharram ba ne, Safar ne, shi mun yi gaba da shi, mun da Safar baya, saboda Safar suna iya yin komai a ciki. Saboda ka sai su mai da Muharram ya koma Safar, Safar kuma sai su ce to sun mai gurbin shi da Muharram. Allah ce wannan ziyadatun fil kufri, ƙari ne cikin kafirci. Wanda yana nuna maka cewa kafirci ma yana hauhawa, kamar yadda imani yake hauhawa fa zadahum imana, to haka ne shi ma kafirci yana hauhawa. Kafirai ba ɗaya suke ba, akwai kafir, akwai kafiri, akwai kafir kafir, namijin kafiri ko kafi kafiri kafirci ke. Saboda haka shi ma kafirci akwai ƙari a cikin kafirci. Saboda haka ko an zo ko a wutar jahannama su ma darakat ne, su ma darakat ne, kamar yadda abin nan aljanna take darajat, ita kuma ita ma jahannama darakat ne, wasu wasu kasan wasu. To shine Allah ya ce ziyaratun fil kufri, da man ga kafircin ku kuma kun ƙara wani akan wancan. Yake cewa yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman, wata shekarar su halatta, wata shekarar su haramta. Li watu iddata ma harrama Allah, dan su dace da abin da Allah ya haramta, su yi laifi a cikin sa. Allah ce zuyyina lahu su'u amali, an ƙawata musu mummunan aikin su. Saboda aiki ne mummuna amma kuma suna ganin shi mai kyau, don haka suke yin shi. Haka nan wurare da yawa Allah subhanahu wataala ya nuna wa kazalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun, haka aka ƙawata wa masu laifi mabarnata abin da suke aikatawa. Cewa kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun, kamar haka wa kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun, kamar haka aka ƙawata wa kafirai abin da suka kasance suna aikatawa. Wa kazalika zayyana li kathirin min al mushrikina qatla auladihim shuraka'uhum liyurduhum, haka nan ababan tarayyar su suka kawatawa da dama daga cikin mushrikai su kashe ƴaƴansu, su ƙawata musu su riƙa kashe ƴaƴansu, liyurduhum domin su hallaka su, wali yalbisu alaihim dinahum, su rikita musu addinin su. Zuyina lil ladina kafaru makruhum wa suddu anis sabil wa man yudlil lahu fama lahu min hadi. Wanda suka kafirta an ƙawata musu makircin da suke su suke ga abu ne mai kyau, aka kange su daga bin hanyar Allah, wanda Allah ya batar babu mai shiryar da shi. Afa man zuyyina lahu su'u amali fara'ahu hasana fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Yanzu wanda aka ƙawata masa aikin sa, mummunan aikin sa, sai riƙa ganin sa mai kyau, zai zama daidai da wanda yake ba haka ba, ba za su zama daidai ba. Allah yana batar da wanda ya ga dama, ya shiryar da wanda ya ga dama.
Tace wa kazalika zuyyina li fir'auna su'u amali wa sudda 'an as-sabil wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Haka nan aka ƙawata wa fir'auna mummunan aikinsa, aka kange shi daga hanyar Allah, wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Kaidin fir'auna, mugun tanadin fir'auna ba a komai yake ba sai cikin hallaka. Ce afa man kana ala bayyinatin min rabbih kaman zuyyina lahu su'u amalihi wattaba'u ahwa'ahum. Yanzu wanda yake ala bayyinatin min rabbih, yana kan hujja bayyananniya daga ubangijinsa, zai zama daidai da wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa suka bi soye-soyen zuciyarsu? Ba za su zama daidai ba. To saboda haka yana daga cikin bala'i mutum Allah ya jarrabe shi ya riƙa ganin mummunan abu kyakkyawa, har ma watakila ya riƙa alfahari da shi. Wa yuqda 'ala al-mar'i fi ayyami mihnatihi hatta yara hasanan ma laysa bil hasan. Idan mutum ya shiga jarraba, abu mara kyau kuma sai riƙa ganin shi mai kyau. To wannan an kai gaya ga intikasa, ƙwaƙwalwa ta rikici, ta lalace. Ka duba yanzu matasanmu irin yadda suke wata shiga, wani aski, wata tafiya. Kai da ka gani ka san cewa mutum da tsantsi ba zai wannan ba, mutum mai cikakken hankali ba zai haka ba. Amma ka ga yayi wani aski ya gwagwaye kansa, ya gwagwaye kansa, yayi wata turuwa a sama ba kyan gani, da ka gan shi kaga wani ba ma guje, ba ma guje, arna arni. Amma shi yana wani wani tunkuro, yana wani bubbukarewa, shi gashi yayi ado, yana ganin kowa wawa sakarai bai waye ba. Kaga ya wata shiga, kaga an sa wando duk an daddatsa shi. Yadda kwanaki nake karantawa, wannan wandon mai datsatsan gwiwoyi wanda ake daddatsa gwiwarsa, wannan jeans ɗin nan yana da suna, ni ban san sunan shi ba. Crazy ko? To gaji. To kaga tun daga sunan mutum yayi adan da za a riƙa ce masa mahaukaci. Wasu mutane ne miji da mata, ubadu shaytan ne, masu bautar shaytan. Aka ce masu bautar shaytan a harshen zamani ba wai ana nufin irin da maganar da muka yi ba cewa mai saban Allah ya, a'a, waɗanda su a gurin su shaytan shi ya kamata a bauta ba Allah ba. Wallahi in ka gansu wasu irin tsofaffi ne sun kai wajen shekara 70 abu, ubadu shaytan ne, kamannin su ma ba kyau, sun canza wata halitta su ba su da kyau da daga hotunan su. Su suka ita matar ita ce ta fara kirkiro wannan jinsin da samari suke sawa. Saboda abu ne gashi nan ba shi da kyau a ido, amma kuma wai shine ado. To wannan shine afaman zuyyina lahu su'u amali fara'u hasana. Mummunan abu amma a riƙa nuna masa shi mai kyau ne, wannan shine intikasa. To waɗannan su ne allazina ishtabaha alaihim ibadatu Rahman bi ibadati shaytan. Suka kasa gane bautar Allah mai rahama da bautar shaytan. Saboda haka suke yin abubuwa suna zaton cewa abubuwa ne masu kyau. Dukkan wani abin da mutum zai na saban Allah bautar shaytan ne. Akwai magana ta Ibn al-Qayyim a cikin Bada'i'ul Fawa'id a mujalladi na 2 shafi na 236, dai ba lokaci bare mu karanta ta, wanda yake magana akan ibadatu shaytan din. Ba lokaci ya kare ko? So da muka zo karatunmu na gaba za mu dan karanta ta, sannan kuma mu shiga da gaba ta ƙarshe ta gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya kai mana. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.